Yanzu kamar misali, for example, kamar irin su Shehu na Ta'ala da su Mai Rubutu da dai sauran waɗanda da yake a harkar.
Ko kana ganin waɗanda su mutunci?
Waɗanda su mutunci.
Akwai hujja?
Ina da hujjoji.
Kamar wasu?
Yanzu ka ga Ibrahim Bagudu, ka ga ya shi Shehu ya zama ƙarshen Ibrahim Bagudu, amma Ibrahim Bagudu ya yi mai abubuwan alkhairi waɗanda kayan masa kudirin da kan wani ya yi mai abubuwan alkhairi wanda bai dace a ce wasu abubuwa yana cin zarafin gwamnati ba. An taimaka mai wallahi.
Kamar wani irin taimako?
Yanzu taimako guda, an ba shi mota jiya take ya sai da yan 150,000 shi hita ko 200,000, wallahi suna da kayan jari ga wannan lokacin. Aka kuma Mai Rubutu ya fara tallawa, ya ɗauko PDP wanda ya tallawai mallama zai kaza ma tamila ba. To ina to waɗannan su ba ana cikin tallawa, amma wanda ya taimaka mai ya shi al'amura ta shiga. Kwanakin baya shi Jagaba ya ba shi mota.
Wani da ba?
Wanga Alhaji Faruk Musa ya zaki na shi shugaban lokacin da ya ba shi mota. Mun ji labarin ya kai shi umara. Malam, wa'in abubuwa ɗaya an taimaka ya ishi ka gina kanka abun ga ka taimaka ma rayuwarka wanda ba tare ka ga laifin wani.
Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu wadda aka fi sani da suna IMS Online Television, Information Management Services. Shi ne kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. A yau mun yi nasarar babban bako a cikin wannan zaure namu, wato SM mai girma gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu ta fannin yaɗa labarai a kafafen sadarwa, wato irin su Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter da dai sauransu. Wannan babban bako ba kowa ba ne illa wannan bakon da kuka fi sani da suna Yahaya Walin Kalgo. A Yahaya, mu ne maka albarka shigowa wannan zaure. So, masha Allah, gashi Allah ya kaddare ka shigo cikin wannan zaure namu inda za mu tattauna muhimman bayanai musamman dangane da abin da ya shafi masu yaɗa manufofi na 'yan siyasa a kafafen sadarwa. Za ka iya cewa game da wannan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ina yi masu kallon masu sauraron fatan alkhairi bisa ga abubuwan da ke faruwa da sauran suna da fata. Dangane da abin da ya sa nake son in ɗan guntun tsokaci game da harkar kafafen sada zumunta irin Facebook da WhatsApp. Akwai wasu abubuwan da ke faruwa waɗanda muna yaɗa manufofi mai girma gwamna da Ibrahim Bagudu, shi Ibrahim Bagudu da jagaban gwamnati. Akwai 'yan midiya na gwamnati masu faɗin abubuwa na alkhairi na 'yan siyasa da dai sauransu. To akwai abubuwan da ke faruwa yau sai ga an ɗan social media yana yaɗa manufofin 'yan siyasa, ana mai alkhairi wasu abubuwa, ana ba shi mashin ko mota ko wasu dai abubuwa ya danganci dai haka dai wasu abubuwa da wanda ake gani alkhairi. Sai ga da ya buƙaci wani abu wanda bai taka kara karya, sai ga suna ƙoƙarin mutunci ya ce wa ya kuma zai talla wani, zai talla wani, wanda ba daidai ba ne gaskiya.
To kamar a idan za ni sake maka wata tambaya, idan an ce ɗan social media, shin me ake nufi da ɗan social media? Saboda mutane da dama suna so su sani, shin wanda zai shiga yanar gizo ya yi zagi ko ɓatanci ko cin zarafi ga wani shi ne ake kira ɗan social media, ko menene ɗan social media, ko menene aikin ɗan social media?
Aikin na social media ba ka shiga yanar gizo ba ka zo kana ɓaci ɓacen wani, ka ce na ɓaci wani, ka yi kaza, na yi wani ya yi kaza wani. Ya kuma manufofin alkhairi 'yan siyasa shine social media. Kuma social media ta ƙunshi abubuwa kala kala. Za ka talla abubuwan ka in kana da kila shago ko wani manhaja wanda za ka talla su ba, to kana talla cikin social media. Kuma kana talla ɗan siyasa na wanda ke aiwatar da ayyuka, shine aikin na social media mu da muka da ke social media.
To mutane da dama, musamman masana harkar aikin jarida, suna kallon 'yan social media masu karan da aikin jarida, wanda yake aikin jarida aiki ne wanda aka shiga aji, aka kuma ce makaranta, aka koyi darussa da dama domin a kawo ba al'umma ci gaba, a kuma yi aikin bisa tsari da kuma ka'ida. Amma ga shi 'yan social media ba su kiyaye waɗannan doka, asali ba su tsaya suka ce suka koyi waɗannan dokoki na bin tsarin aiki ba, sun haɗa ma aikin karan tsaye. Me za ka iya cewa game da wannan?
Eh, to ai ka fa ita social media tana da mataki mataki. Kuma ita social media Ana kiran program ko da yaushe na yawa da kan matasa da ake duk masu harkar social media, ana kiran su, ana faɗakar da su irin bayan wata 2 ko bayan wata 3. Mun wata ana kiran su da yan PDP da yan APC da kowace wanda ke kafafen sada zumunta na social media. Mun wata ana kiran kowa a gurin shi a faɗa mai abubuwan da ya ƙunshi social media. Mun gani da gwamnati ma tana yi, da wasu wanda ba gwamnati, mun gani suna yi harkar social media.
To masu kallon mu da sauraro, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. A bisa ga haka muke roƙon ku da ku shiga ku danna mana subscribe, sannan ku ƙara danna mana alamar ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. To jama'a masu kallon mu da sauraro, barkan mu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma hirar da za ta ci gaba. Yayin wani Kalgo, ko kuma in ce ina mai girma gwamna. Gashi siyasa tana gabatowa, kuma muna a mahanganmu ta kafafen sadarwa mun hango cewa akwai mutane da yawa waɗanda suna ikirarin social media, gidan wani suke yau, gobe gidan wani suke, jibi gidan wani suke, inda ake hasashen cewa to shin ba su da alƙibla ne ko sun yi butulci ne ga shugabannin siyasa su waɗanda suke wa social media har yanzu?
Eh, gaskiya to duk wanda suna wannan abubuwa, ka ce yau ka haɗa gidan wani, gobe ka kuma wannan, ya zama butulci na siyasa wanda ba daidai ba ne. In gida guda ne ka gida guda a gani ga lokacin ni shan Kalgo nake ma siyasa ga lokacin Allah ya sa aka zo aka haɗa wata ƙungiya na kyautata social media wanda shi jagaban wani shi ke tafiyar da wannan abu. Kafin wani lokaci muna activity na ko'ina, ina activity na gidan Ibrahim Bagudu da Kalgo da shi gidan jagaban wani da gidan gwamnati, muna wannan activity. Aka zo aka jawo wanda aka ce mun zo a yi tafiya ta ya gwamnati ɗaya saboda gidan Ibrahim da gidan jagaban gwamnati ya zama duk guda. Aka zo aka ɗauki yaran Ibrahim Bagudu da yaran shi jagaban gwamnati da sauran waɗanda ke harkar activity na gidan gwamnati. Aka ɗauke su aka yi musu wannan kyautar social media a matsayin SC na gwamnati na gwamnati. Ana biyan albashi da sauransu kuma, amma in wani abu ya taso kuma ana kiran mutane a yi da su ba. Amma ni abin da ke ban mamaki da wasu mutane, wai a yi maka abin alkhairi ko kuma a baka mota a kai ka Makka ko umra, a baka mashin, amma in ka buƙaci wani abu wanda bai taka kara ya karya ba, sai ga wai mutum ya rubuce rubuce, wai na koma wajen wani, wai ni ba a yi kaza ba zan koma wajen siyasa wani.
To kamar yanzu sun waɗanda kake cewa ita gwamnati ta kira ku kun zauna an haɗa haɗakar haɗin kai domin a kawo gwamnati jihar Kebbi da al'ummar Kebbi ci gaba. Akwai wani ko wasu da kake kallo waɗanda sun ci gajiyar wannan tafiyar kawai da kace an ba su umra, an ba su mota, kuma sun bar tafiyar sun koma wani, akwai wani daga ciki?
Akwai su gaskiya da dama.
Kenan.
To zan yi sunan su gaskiya, amma zan yi wata magana kafin in yi sunan su. Sai ya ga mutum wai ana bashi abu, an bashi mota, wai sai ce ba a taimaka mana. Malam, an baka mota, in ma baka son mota kana ka tashe ta ka buɗe wani ɗan manhaja, wasu shagunoni ko kuma wani abu ko kuma ɗan business ɗinka wanda in baka son mota baka da muhalli, kana sai da motar ka, ka zo ka ɗan fara business ɗinka ka kafu kai ma, ai kamar taimako ne. Saboda ka sai da mota ka ba da taimaka wani wani zan ka sai da mota ya baka mota. Kaga wanda ya zama taimako. In ma mota aka baka ko mashin, in baka da ne kana iya ka fara juya kasuwancin ka. Saboda shi kasuwanci juya take yayi baka da kasuwanci.
To sai kamar da wa da wa misali?
Yanzu kamar misali, for example, kamar irin su Shehu na Ta'ala da su mai rubutu da dai sauran waɗanda da yake a harkar.
Duk kana ganin waɗanda su yi mutunci?
Waɗanda su yi mutunci.
Akwai hujja?
Ina da hujjoji.
Kamar wasu?
Yanzu ka ga Ibrahim Bagudu, kaga ya shi kyau ya zama ƙarshe Ibrahim Bagudu, amma Ibrahim Bagudu Bagudu ya yi mai abubuwan alkhairi waɗanda kayan mata kudirin da gwamnati ya yi mai abubuwan alkhairi wanda bai dace a ce wasu abubuwa yana cin zarafin gwamnati ba, game da wai duk wasu abubuwa sun faru yana cin zarafin gwamnati, wanda ya zama gaskiya bai dace shi wannan abu kwata-kwata ba. In ma wai yana tunanin ba a taimaka ba, an taimaka mai wallahi.
Kamar wani irin taimako?
Yanzu taimako guda, kamar yanzu ce a baya sai an baka abu, mashin ko mota, an ba Yusuf mota jiya take ya sai da yan 150,000 shi hita ko 200,000, wallahi suna da tare jari ga wannan lokaci ya ɗan tafiye da wasu al'amura da wanda ba tare da an ji shi wasu abubuwa ba.
Na. Sai wa kuma?
Yanzu ka kuma mai rubutu ya fara talla, ya ɗauko PDP wai zai yi talla, wai mallama zai kaza ma shamila ma to ana to waɗannan su ba hana shi talla, amma wanda ya taimaka mai da shi al'amura da tashi da kwanakin baya shi Jagaba ya ba shi mota.
Wa Jarba?
Wanga Alhaji Faruk Musa ya ina shi da gwamnati of Kebbi State ya ba shi mota. Mun ji labarin ya kai shi umara. Malam, wa'in abubuwa ɗaya an taimaka.
Ya ishi ka gina kanka abun ga ka taimaka ma rayuwarka wanda ba tare ka ga laifin wani ba, saboda shi Jagaba abubuwa su yi masa yawa.
Ba ka ganin ba da jimawa ba aka yi labarin cewa shi mai rubutu da aka ba mota ya sai da mota ce ba don komai ba sai don ya gyara wasu hanyoyi guda biyar waɗanda suke cikin unguwar Bayan Kara kwanan kaiwa? Me za ka ce mai wannan?
Wannan gaskiya, amma ba mota guda samu ƙarshen gwamnati ba, ni na sani. Ko bai samu mota, in ma mota guda samu, ya samu abubuwan suka yi mota. Malam, ko tun shi na iya tsayawa shi ma gwamnati adalci. Ka lokacin da ya yi mata kudanin aiki, kuma da kudanin tana mai abubuwa alkhairi sosai, mun sani, mun ji labari, muna gani kuma yana fitowa shi na yabon da kudanin tana mai kuɗi. Malam, to me yasa wasu abubuwa wai ake ganin da wai mutane wai suke wai don ba a baka ba, ka buƙaci wani abu a baka ba, wai sai ka ce wai ka yi zuciya, wai ka bar wani? Me dalili?
To yanzu kamar akwai wani abu da an ka samu labarin cewa sun biɗa ba su samu wakilta sun ka fara
To wannan gaskiya yana yi ba, akwai abubuwa, saboda wasu rubuce-rubuce in kaga mutum na yin su, to za ka tun da kowa sun da cewa wasu rubuce mutum na amfani da irin suna kallon su. To akwai wasu manufa da suke buƙata shi wannan mutum da yake rubutu bai samu ba, to bari shi gani a in yi kaza ai za a fito da kuma a dawo da ni, a ce bari a dawo ne a bani wani abu kaza. Wannan ba daidai ba ne. Ni yanzu ba example ga ni nan, wallahi da kuzo, alhamdulillah, Jagaba ya yi abin da ake. Ibrahim Bagudu inda ganin shi na mutunta ya wajen program ko wani abu. Shek da wasu na sun yi abin da suke yi. Amma zan da ke to ina na fara siyasa. Daga bayan fara siyasa kuma akwai wasu suka fi ni wahala, kuma akwai wanda ya wahala. Duka duk ana tafiya tare da su ba. Amma har yau ni ba wai ina da kowa a ban mashin ko mota ba. Wallahi ni ko a mota ba, babu da za a ba tafiya gidan gwamnati in ba wata ƙasa da. Duk duniya abu uku suka yi min harkar siyasa gwamnati, ko kuma ce abu uku suka yi min abun ga Jagaban gwamnati.
Saboda me ne?
Na farko ibada ta. Na biyu uwaye na. Na uku harkar issue na family ina, kamar da nace uwaye na. Na uku su dai wani babban aboki na ne ya fi min wasu abubuwan da ke tafiya harkar siyasa. Amma abu uku ga wallahi ba wasu cikin su ba, babu abin da ya kai min Jagaban wani wanda ke saura a cikin kira. Kuma ba wai dan ni ya kyautata ni yana mutunta ni ko bai ban komi ba, wallahi ni alhamdulillah ya mutunta ni. Ibrahim Bagudu ma ya mutunta ni, duk shigar na ya mutunta ni. Haka zalika Faruku Kulu shi ma ya mutunta ni. To dan ni malam mutane ke mutunta ka, ka fito ka kana cin zarafin su. Me ya dalilin wannan abu? Ni na mamaki wasu mutane wanda ka fita abu kaza ba su samu ba. To me ya fito kana fita ga duniya kana cin mutuncin mutane wanda ba daidai ba ne? Ni ka nake da abu kana damun na. Saboda malam a taimaka wa mutane domin a mutane abubuwan da kamata a ce a musu.
Na. To ga shi masu bibiyar ka ta yanar gizo, misali Facebook, za su yi mamakin ba da jimawa ba ka ɗaura wani hoto wanda ka yi tare da hadimi na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, wato Alhaji Faruku Musa Yaro Ina. A cikin rubutun da ka yi wa wannan hoto ka rubuta "Picture of the Year", wato hoto na shekara. Masu bibiyar ka za su yi mamakin shin me kake nufi da hoto na shekara? Shin da shekarar da baka taɓa yin hoto ba, ko me kake nufi da wannan hoton da ka aka kace hoto na shekara? Me yake nufi?
To gaskiya alhamdulillah, wannan hoto ya matuƙar burge ni, saboda duk shekarar ga ban taɓa hoto wanda ya burge ni wannan hoto ba saboda Saboda Jagaban wani na ra'ayi ne duniya da lahira na ra'ayin Jagaban.
Me yasa ka ce haka?
Siyasar jihar Kebbi wallahi in ba don mutum uku ba, wallahi da ba zan yi ta ba.
Kamar da wanda ke.
Na farko, Garba Kalgo, wallahi ba da shi da wani siyasar jihar Kebbi ba. Na biyu Ibrahim Bagudu, ba da shi da wani siyasar jihar Kebbi ba. Na uku shi Jagaban wani hadari da girma gwamna, wallahi ba da shi da wani siyasar jihar Kebbi ba. To su ne ke min abubuwa alkhairi wanda nake jin daɗi, saboda inda suka ga na samu mutunta ni. Kuma suna biyan gado duk abin da tun da ta tashi na ke suna yin fita. To don mi malam zan shiga cikin wasu abubuwa wanda bai dace ba?
To ga shi ka ce wannan hoto kana ci da shi kuma kana jin daɗin hoton, shi yasa aka kira shi da hoton shekara. To ga shi kuma cikin shekarar da kai wannan hoto ka ana ka ce hoton shekara, cikin shekarar nan na aka kira ku aka yi zama da shi hadimi na musamman na mai girma gwamna, wato Alhaji Faruk Musa Inako, da kuma shi karan shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, inda aka yi zauna aka yi zaman sulhu aka haɗe kan 'yan ƙungiyar social media ta jihar Kebbi masu yaɗa manufar gwamnatin jihar Kebbi a cikin wannan hoton. Wannan hoto kana ganin da shi da wancan wanda ka rubuta ma cewa hoto na shekara, wanne ne za ka iya zaɓa? Don dole ka zaɓi guda.
To ai ka san wancan hoton ɗin ne aka yi shi. Kuma wancan hoton da aka yi shi a ya kusan shekara 2.
Shekara guda.
Eh, to ya shekara guda, ya shekara guda. To wannan hoto gaskiya ni ne shi da kai na da shi. Ba kan group ba. Shi yasa nake masa kafa wannan hoto gaskiya.
To ga shi mun ɗauka gida, lokaci na son yi mana halin nan. A gurguje, wani irin kira za ka yi ma gwamnatin jihar Kebbi da ma al'ummar jihar Kebbi, musamman 'yan uwanka masu yaɗa manufofin gwamnatin jihar Kebbi a kafafen sadarwa?
Alhamdulillah, gaskiya ina kira gwamnatin jihar Kebbi ta ƙara huɓɓasa ta taimaka ma 'yan social media. Inda da gaskiya ina ƙoƙari taimaka ma social media, amma ta ƙara huɓɓasa taimaka ma social media. Sannan ina kira
Kamar wani irin taimako kake nufi?
Eh, to irin taimako kamar taimakon da aka saba gaskiya. Irin kila ba da mota ko kaza, ko a ba mutum jari, ko kuma an taimaka mutum ya lalura da tashi dole dole suna ci suna yi, amma su ƙara ci gaba.
Ba ka ganin ba da mota ko mashin ko wani wasu kuɗin da za a iya kiran su la'is menu wala wani, kana ganin ba zai zama na kasu ga su 'yan social media kuma, duba da cewa akwai waɗanda sun yi karatu cikin su ba su da aikin yi? Wani irin kira za ka yi ma gwamnati game da wannan?
To alhamdulillah, gaskiya malam, duk wanda ga an ba mashin ko mota ko wani abu, ina da dalilin ɗin da ya sa nace an taimaka masa. Saboda dalili na shine, malam, an baka mota kana iya sai da ita in dai kana tunani da natsuwa, kana da hankali. In baka da mota kana iya sai da ita, malam, wannan mota ta ishe ka jarin har rayuwarka idan ka iya natsuwa kuma ka iya tafiyar da harkar business ɗinka. Shine dalili na gaskiya, saboda ni duk wannan aka ba.
Kana ganin ko ba a ba su aiki ba, in dai an ba su mota ko mashin ya ce su da rayuwarsu?
Malam, in kana da tunani ka iya juya business ɗin, kana iya kasuwancin ka, kana iya aka baka abu. Wallahi ni ba wai ina yabon kai na ba ko na ni ina samun jarin 500,000 yau ko miliyan 1, wallahi ina iya tafiyar da rayuwata wanda ina da social media ba zan bata ba, amma ina tafiyar da rayuwata wanda ba kowa san me ne ke gudana ba. Wani cin mutunci, wani abu, wani aka ɗauke su da gidan gwamnati in saka wanda ya zama dole tun da ƙarshen su nake yi. Amma yau aka ba abu, wallahi in dai mutum yaro mai tunani ne aka ba shi abu ya kan mota ko wani abu, kana a ce da ita. Sannan wannan mota da zuwa ce ta zama maka in baka da abinci shi ta.
To yanzu ga shi ka shiga cikin jadawalin tsarin waɗanda aka yi ma mataimaka na musamman na mai girma gwamnan jihar Kebbi, wato SA a turanci. Wanda tun daga lokacin da aka yi waɗannan SA ɗin, akwai wasu allowance waɗanda aka samu labarin cewa ana ba ku, kawai misali ana ba da 50,000 ga kowane daga cikin waɗanda ke abin gana wannan SA. Akwai masu 20,000, akwai masu har 10,000. To kai ga ka kasance cikin waɗanda suka ci wannan gajiya ko wannan ribar ta masu an ₦50,000 misali ga wata. Wani irin kasuwanci kake yi kawo wannan lokaci?
Alhamdulillah, ina tafiyar da ɗan business na wanda nake ɗan sana'a wasu abubuwan, wasu kayayyaki ina ɗaukowa daga Ina ɗauko kayayyaki daga Kaduna, ina ɗauko takalma, sarrafa takalma ina ɗauko daga Kaduna wanda ke kama wani aboki, akwai wani abokina wanda yake shago Birnin Kebbi, Sha'ibu Sabo mana Exclusive.
Kamar waɗanne irin kaya?
Ina ɗauko takalma nake ɗan bashi akan sari. Duk da ni ban da shago, iya kawai ɗauko takalma, in ɗauko takalma ina bashi sari. Takalma da ake yi a Kaduna, wanda ake yi Kaduna, wanda ake yi na hannu, ina ɗauko kuma nakan bashi akan sari. In na bashi akan sari sai ya sake zuwa ina ɗauko ana bashi akan sari. Shi ne business na, saboda ni ban da shago. Ban kai mun da zan riƙe shago ba. Amma abin da nake ina ɗauko takalma daga Kaduna, wanda ina kawo wa shagon abokina, ina siya akan sari, ina siya akan sari. Da nake ɗauko Kaduna haka nake saida.
Na kamar abin da ake kira kenan handmade, takalmin da aka yi da hannu. Kana ɗauko su, kamar irin waɗanne iri kake ɗaukowa?
To ina ɗauko irin su na maza dai gaskiya ne ɗauko a gaskiya. Wanda ake yi, wanda takalman da ake yi, wanda ake yi da hannu na Kaduna. Su ne ke ɗauko a gaskiya, ban taɓa ɗauko takalman maza ba, sai aka takalman maza. Saboda jari na daga ƙarshen ɗauko kaya masu yawa daga Kaduna in kawo Birnin Kebbi, balle in sa su shago. Ya kawai ina kama abokina ina siyan su akan sari. Shine abin da
To masha Allah, masu kallon mu da sauraro, ga shi mun ɗauko hira ta musamman tare da wato hadimin nan na mai girma gwamna, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ta fannin yaɗa labarai, wato social media, wanda aka fi sani da suna Yahaya Walin Karbo. Jama'a, anan za mu ci labulen wannan shiri. Haka muke roƙon ku da ku danna mana subscribe, sa'annan ku danna alamar ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. Mun gode.